Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 73. Ko da dawo gida ya samu ta kulle ɗakin da ta ciki, ya san da gangan ta yi masa hakan. Ba fa yi tare da cewa, yarinya gobe idan na kama ki zaki faɗa wa mutanen garinku. Ɗakin Amina ya wuce, ita ma buƙaci ya same ta. Hakan ne yasa ba wani wasa suka ɗora daga inda suka tsaya. Amina har kukan daɗi ta yi saboda ta samu abin da take so. Washe gari Zaliya ta cika kwananta 40 da haihuwa, a ranar ne kuma ta gama wankan jegonta, wanda in ta so a ranar za ta amshi mijinta. Idan kuma tana da ra'ayi za ta iya bari sai zuwa gobe. Sai dai kuma nacin Saifuddin kuma ita ma a buƙace take da mijin nata, ga nacin Saifuddin. Dan tun makafin ta cika wata guda ya fara mata magana kan cewa yana so ta karɓi girki. Ita ce dai kawai ta ki. Dan ta fi son sai ta yi kwana 40 da haihuwa. A wannan karan ba da wasa take son kama su a hannunta ba, so take ta gigita duk wani tunaninsa ta yadda sai ya manta kansa. Hakan ne ma yasa da ta yi sallah azhar ta kira mai zanen lalle ta zana mata hannunta da kafafuwanta. Ya yi mata masifar kyau kuwa. Da kanta ta direban a dalliliyar sabon mota ta zuwa shagon salon. Aka wanke mata gashinta, take ta sake fitowa ɗas da ita. Ko ummi sai da ta yi ba da irin kyan da Zaliha dai. Da ka ganta zaka hango kyallin amarci akan fuskarta. Gaba ɗaya wannan rana bata yadda sun haɗu da Saifuddin ba, saboda ta san zai iya danne ta a kowane lokaci. Ko da dare tana idar da sallar isha, cikin nutsuwa ta miƙe tare da soma ƙoƙarin shirya kanta. Wata haɗaɗɗiyar net tight gown ta sanya a jikinta, wanda yake da shi gwamma babu, dan yayi matuƙar bayyana surar jikinta wanda suka ƙara cika. Hatta shatin nipples ɗinta take a tsaitsaye sun bayyana kansu cikin riga. Riga ce mai tsada da kyan gaske dan a Istanbul ta siyo ta. Sai dai kuma sexy gown ce ba a sa ta anyhow. Sakin dogon gashin ta da ya sha gyara ta ya sako har zuwa gadon bayanta. Ko da ta kalli kanta a madubi murmushi ta yi dan ita kanta ta san ta yi kyau. Lafiyayyen turarenta mai tafiya da hankali ta shafa a duk kowane kusurwa na jikinta. Masha Allah, ita kanta ta yaba da kamshin da take yi. A hankali ta taka ta ƙara saka beside da ta ajiye wayarta. Ɗaukan wayar nata ta yi tare da wuri wani tattausan material mai kamar sari ta yane jikinta da shi. Cikin wani irin taku ta fita daga ɗakin nata, kai tsaye sashen sa ta nufa. Dan tun magariba Scream ke hannun Inna Shatu, saboda ita ke kula da su. Ita da Zahira suke kwana da su yawanci ma. A hankali ta murɗa handle ɗin ƙofar ɗakin nasu ta shiga, bakin ta ɗauke da sallama. Saifuddin da ke zaune a gaban kwamfuta limshe idanunsa ya sakamakon da daɗin ƙamshin da ya ji da ke hancinsa, sai ka ce wanda aka kawo masa kamfanin turare. A hankali ɗago kansa ya kalle ta, idanunta ta ɗan limshe tare da saka masa wani irin murmushi. Samun kansa ya da miƙewa ya tako zuwa gare ta. Idanu suka zuba wa juna suna mai aika wa junan sexy look mai wuyar fasaruwa. A hankali ya ware hannayensa alamar ta shigo jikinsa. Cikin wani irin salo ta zare lifaya jikinta tare da shigewa jikin nasa. Wani irin hugging suka yi wa juna. Wani irin hugging suka yi wa juna tare da sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi. Tsananin wutar so da ƙauna haɗi da zallakewar juna suke gani a cikin idanun kowannensu. A zafa ya haɗe bakin su waje ɗaya. Ita ma cikin azama ta karɓi lips ɗinsa tana tsotsa. Cikin tsananin kewa suke kissing ɗin juna. A zafa suke aika wa junan saƙo ta kowane sassa. Jin ƙafafun suna son gagara ɗaukar su nesa suka zube akan aljannar duniya gadon nasa. Jikinsa gaba ɗaya rawa yake, haka ya jawo ta jikinsa tare da sanya hannunsa ya cire rigar jikinta. Gaba ɗaya gudaninsa ya cika ɗakin, don sai fidin jinsa yake kamar yana fiffike a sararin samaniya. Tun Zariya na sa ran zai bar ta har ta cire rai, don san bata ga alamar zai ƙyale ta haka nan ba. Abu kamar wasa haka ya ƙi barinta ta huta, har sai da ya zuwa uku ba tare da ya matsa ko nan da can ba. Ko da ya sarara mata da kyar take iya motsa cinyoyinta, don hawa na zafi take ji saboda ta yi wa kanta gyara ba na wasa ba. Bayan sun natsa Saifuddin ƙanƙam ya rungume tana zuba mata kiss ko ta ina cikin shauƙi ya ce, "Thank you so much zuma na. Tabbas ke ɗin ta daban ce, kin fi zuma zaƙi, haka kuma kin fi zuga zaƙi, kin kuma fi zaƙin kansa zaƙi. Wayyo Allah na. Ina jin kamar kaina zai buga, kin ji da ni wani daɗi da ba zan taɓa mantawa da shi ba a duniya. Ina son ki matata, ina son ki sosai." Cikin sassanyen murya da ke ɗauke da gajiya ta ce, "Ni ma ina son ka Hamma ɗina, sai dai yau ka gajiyar da ni da yawa." Murmushi tare da ɗaukan ta canak suka nufi bathroom. Wanka suka yi sannan ta lafiya a jikinsa, haka ya ɗoro ta a tawul kamar yan bebi. Gyara musu garin ya dan gaba ɗaya wancan bedsheet ɗin sun yi fatali da shi. Zaliya ta zubar da ruwa kamar famfo dan ta sha garin maɗi da na mallaka da tsimin igiyar ruwa. Shi kansa ya shaida Zaliya ta daban ce, dan da ya shige ta zai ji kamar a cikin kogi yake, saboda yawan ruwan daɗin da take da shi. Kwanciya suka yi lib a jikin juna, sai kalamai masu sanya zuciya suke faɗa wa junansu. Kowa burinsa shine faranta ran ɗan uwansa. Yana ta zuba mata kalamai haka bacci ya ɗauke su. Washe gari ko yana dawo daga sallar asuba ya sake liƙe mata, wani daɗin suka sake jiyar da junansu, wanda ya sa Saifuddin kuka da hawayensa, ya gigice matuƙa, dan har yana jin kamar sif ɗinsa za ta bar jikinsa ta koma ta zauna a mahallinta. Lokuta da dama rayuwa tana tafiya, kwanaki suna gushewa, abubuwa kuma da yawa na faruwa. To hakan ne ya kasance a rayuwar Saifuddin da yanzu shekarar Zaliya ɗaya cif da haihuwa. A cikin shekara ɗayan nan ko da ta wuce abubuwa da yawa sun faru, ciki ko har da haihuwa Amina, inda ta sake haifo ɗanta namiji mai kama da ita sak. Sai dai farin babansa ya ɗauko, an yi shagali a sunan nata masha Allah. Saifuddin ya yi bijinta, an kuma saka wa yaron sunan babanta, ta ji daɗin hakan kuwa sosai. Suna kiran shi Abbi. Yaron Zaliya kuwa masha Allah sun ƙara girma sosai, sun zama gwanin ban sha'awa, da har sun soma takawa da kafafunsu. Duk da matafiyar bai kwari sosai ba. Sai dai wani abin mamaki yaran sun taso da wani irin kyau da ya zarce na iyayensu. Hakan ne yasa kowa ke so da ƙaunarsu. Babu ma kaman babansu, Adil ma ya sake girma sosai, dan har an sa shi a makaranta, sosai ya ƙara yin wayo. Bangaren shakuwarsa da Zaliya kuwa sai abin da ya gaba, dan hatta kayan sawan shi yanzu a sashen Zalihan yake. Ba shi da wata magana sai ta ammin shi.
Komai nasa na amminsa ne, soyayya ce mai zafi a tsakaninsa da Zaliha. Ziyara ma ta haifi ‘yarta mace wadda aka yi wa Adda Maryam takwara. Za ana kiran yarinyar da sunan Iman. Ta sha gata kuwa a wajen 'yan uwa da mijinta don hidima sosai suka mata. Haka Rashidan Isaac ma ta haihu, ta samu ɗanta namiji wanda aka mau Saifuddin takwara. Ranar da Saifuddin ya ji cewa ɗan Isaac ɗin takwararsa ne, ba ƙaramin daɗi ya ji ba, haka masu Ummi sun taya sa murna. Bangaren Hayatuddin da Zakariya kuwa karatun su ya miƙa, kuma alhamdulillah sun samu nasarori a cikin karatun nasu sosai. Dama shi Hayatuddin ɓangaren accounting yake karanta, don ba shi da wani buri da ya wuce zama cikakken ma'aikacin banki. Shi ko Zakariya law yake karanta, don burinsa ne zama babban lauya mai zaman kansa. Kamis kama ɓangaren Dr. Sege, wanda kowa a cikinsa yana son burinsa ya kai gaci. Alhamdulillah kuma suna samun nasara don kowanne sakamakon sa yana fitowa da kyau. Don kowa exam da suka yi, Hayatuddin shi ya zo second class offer. Sosai suka yi farin ciki, haka ne ma yasa Saifuddin ya ba sa mota, wanda zai na ɗan zirga-zirgarsa a ciki. Ya ji daɗin haka kuwa, don dama ya Ahmad ya siya wa Zakariya mota mai kyau, Kamis ma kuma dama yana da tasa motar. Yau da ya gama, Hayatuddin ya kudurta a ransa cewa zai sanar da Hammansa game da maganar Zahra. Dan zuwa yanzu sun yi wani irin sabo da Zahran, duk da ma tana jin kunya da nauyinsa. Ba ta wani sakewa da shi, amma tabbas ya hango zallar ƙaunarsa a cikin idanunta. Sannan kuma a kullum yana jin kansa a buƙace da mace, dan zuwa yanzu yana da kusan shekaru 24 kenan. Duk da ma ba yanzu yake son aure ba, ya fi son sai ya kammala karatunsa zuwa lokacin yana da shekaru 26. Zuwa lokacin ya san yana da shekaru 26. Ko da ya samu Hamman nasa da maganar Zahra, sosai Saifuddin din ya sha mamaki, sai dai bai nuna wa Hayatuddin din ba. Murmushi ne faɗaɗa akan fuskar Saifuddin din cikin kulawa ya ce, "A ina yarinyar take? Sannan kuma a ina kuka haɗu da ita? A ina kuma iyayenta suke?" Duk wayannan tambayoyin yayi wa Hayatuddin su bayan ya zuba masa tsamammun idanunsa. Dan su suke Hayatuddin ya cike da kunya cikin dan basarwa ya ce, "Sunanta Zara Hamma, kuma a gidan Baba Bello take, a kanwa Baba Bello ce. Mun haɗu da ita ne wani zuwa da ne lokacin kuna Istanbul. Ka aike ni da kai masa kuɗin cefane, shine muka haɗu da ita. Allah Hamma Safiya yarinya tana da hankali sosai, kuma a layin gwamnan Yobe gidansa yake." Murmushin jin daɗi Saifuddin ya cikin gamsuwa da kalaman Hayatuddin din ya jinjina kansa. Tabbas ya ji daɗin haka. Insha Allah kuma ba zai ki nemo wa Hayatuddin din auren Zaharan ba. Duk da ya san cewa Hayatuddin na da rikici, amma kuma ba zai yi wa kansa zaɓin da bai dace da shi ba. Gyara zaman sa ya cikin nutsuwa ya ce, "Na ji daɗin hakan ƙwarai, na kuma yi farin ciki jin cewa diyar Baba Bello ce. Dan babu wani wanda zai so kin haɗa zuri'a da jinin Baba Bello. Tabbas Baba Bello mutumin kirki ne. Insha Allah kuma na san zai mana jagora wajen zuwa tambayo maka auren Zaharan a wajen iyayenta. Saboda ka kwantar da hankalinka. Insha Allah ko zuwa gobe zan yi wa Babba Allah magana. Duk abin da ya ce shi kenan." Cikin jin daɗi Hayatuddin ya rungume hamman nasu cike da zumuɗi ya ce, "Na gode sosai hammana. Yanzu zan je na faɗa wa Ummi komai." Murmushi kawai Saifuddin yayi. Hayatuddin ku da sassarfa sai ya nufi sashin Ummi. Ummi ce kaɗai a falon, sai kuma Zaliha wadda take kwance a saman doguwar kujera. Su Karim da Kasim ko dama suna can wajen Inna Shatu. Ƙarasuwa cikin falon yana ta sakin murmushi, jin zuciyarsa yake faraƙal. Ganin da yake ta sakin fara'a ya sa Ummi cewa, "Hayatuddin, wannan fara'a taka kuma ta mece ce? Duk yadda ake dai akwai abin da ka samu na alkhairi." Murmushi tare da zama kusa da ummin nasu. Hannayen ta ya kamo riƙe cikin nuna tsantsar ƙauna da yake wa Zahra ya ce, "Kin tuna lokacin da nake wa Bello aika lokacin samu suna Istanbul?" Tunawa da ranar ya sa ta jinjina kai alama eh. Murmushi kuma yi tare da cewa, "Yau wato Ummi na a ranar ne na haɗu da wata ƴar ƙanwar Baba Bello. Wallahi Ummi yarinya tana da hankali ga nutsuwa, kuma sunanta Zahara. To shine fa dama tun lokacin na je." Shiru yana wani ɗan ne kai alamar kunya. Dariya Ummi ta tare da cewa, "Ikon Allah, wai kuma ni Hayatuddin ke jin kunya? Lalle akwai wata a ƙasa. Faɗa min ka ji autana, ina jin ka." Jin haka ne ya sa shi sake nutsuwa, duban kansa ya tare da cewa, "Ummi, ranar ina cewa kika na girma ko?" Kai Ummi ta jinjina masa tana murmushi ta ce, "Ai yanzu ma ka faran nan girma. Yanzu fa kai saurayi ne, baka ji na daina ce maka autana ba? Saboda ka girma ne ai." Jin kalaman Ummi ya sa shi jin sanyi a ransa tare da sabon ƙwarin gwiwa. Cikin zumuɗi ya ce, "Yau to Ummi, dama tun a ranar naje ina son Zahara, kuma naje gidansu gaishe da mamanta ma ya fi so uku. Kuma ita ma na fahimta tana sona tun lokacin muka fara soyayya. Sai dai bana son faɗa wa Hamma kai ya ce na yi ƙarami, shi yasa na bari sai yanzu na faɗa masa. Kuma yayi na'am, ya ce zai faɗa wa Baba Ali sai su samu Baba Bello. Ina son a bani ita a gidansu Ummi. Kin ga yanzu next month zan fara bautar ƙasa. Da na gama kuma shikenan na san zan samu aiki. Daga nan kuma ai Ummi kin ga zan iya aure ko?" Wani irin farin ciki ne cika zuciyar Ummi, tabbas ta ji daɗin hakan. Musamman ma jin cewa ita yarinya kamar ya take a wajen Baba Bello, tsohon arziki. Kansa Ummi ta shafa cike da gamsuwa ta ce, "Masha Allah, autana ya girma. Na kuma ji daɗin wannan zancen, saboda haka Allah ya sanya alkhairi, ya kuma sa ita ɗin rabon kaci." Da Amin ya amsa na ta wani irin jin daɗi. Idanunsa ya kai kan Zaliha da ke bacci. Hannunsa ya sa ya ja Kausar da ke jikinta, cikin zumuɗi ya ce, "A da Zaliha, ki tashi, na zo da labari mai daɗi." Zaliha da baccinta bai wani nisa ba ta buɗe idanunta. Ganin Hayatuddin ne ya sa ta tashi ta zauna tare da kwantar da Kausar. Hayatuddin kamar zumuɗi ya kasa barinsa ya sakat, hannu ya sa yana shafa kan Kausar. Kamar da ya Ummi haka ya shiga bata labarin Zahra. Sosai Zaliha ta ji daɗin hakan, take ma ta ji baccin nata ya gudu. Nan ta biye masa suka shiga hirar Zahra. Ita da kanta take tsara irin yadda bikin na Hayatuddin zai kasance. Dubansa ta cike da farin ciki ta ce, "Lalle lokaci yayi Hayatuddin. Tabbas kowa sai ya shaida auren autan Ummi. Za mu yi barin daloli, za mu shiga mu fita. Insha Allah bikinka sai ya zama abin kwatance a garin Gombe. Za mu nuna maka gata sosai, wani abin sai ma a wajen dinner party. Ni da kaina zan fita mana da ankon tsadi lalles." Murmushin jin daɗi Hayatuddin ya tare da cewa, "Yau Adda Zaliha, shi yasa nake son ki ai." Hira suka cigaba da ɗan taɓawa kafin daga bisani ciro ya sai kira Raliya. Tun daga kan farkon haɗuwarsu da Zara har zuwa yanzu sai da ya labarta mata.
Sosai ta ji daɗi, take ita ma ta soma juyi da imajin yadda za su tsara bikin. Idan suka ɗan taɓa shi da Raliya kafin daga bisani suka yi sallama. Haka dai Hayatuddin ya ƙare wani ranar na yau cikin farin ciki da zumuɗi. Bangaren Saifuddin kuwa tun a yau ɗin ya kira Baffa Ali sanar masa abin da Hayatuddin ɗin ya zo masa da shi. Sosai kuwa Baffa Ali ya ji daɗin hakan, ya yi farin ciki matuƙa na yake shaidawa Saifuddin ɗin insha Allah gobe zai zo. Idan ya so sai su je can wajen Baba Bello dan ya sama musu iso wajen iyayen Zahara. To haka dai suka tsaye da magana. Washe gari kamar da Baffa Ali ya faɗa zai zo, bayan an yi sallar azhar kuwa sai gashi ya zo. Ba su je gidan Baba Bello ba kuwa sai da suka yi sallar la'asar. Bayan sun idar da sallar ne suka tafi. A ƙofar gida suka samu Baba Bello, ganin siyasa ya ji daɗi ya kuma yi musu tarba ta musamman. A nan cikin ɗakinsa da ke zaure yi musu masauki, iya ce ta kawo musu ruwa mai sanyi da kuma fura. Duk da cewa Saifuddin a goshe yake, amma sai da ya sha sosai, dan baya taɓa iya tsallake ta yin gidan Baba Bello. Don ko ba kuma nan ɗin ji yake kamar gidansa ne. Haka ma Baba Bello matsayin baba yake a gare sa. Gashi kuma ya san iya ta ƙware sosai wajen dama fura da kindirmo. Bayan sun gama shan furan ne Baffa Aliyu ba malam bayanin komai. Jin abin da ya kawo sai sa zuciyar Baba Bello ta yi fari, ta ke cika da murna. Don kusan shi ya mafi kowa jin daɗin hakan, don tabbas ya san Hayatuddin yaro ne mai hankali, gashi kuma yana da tsatso da nasaba mai kyau. Saboda haka zai iya haɗa jini da su. Cikin san ƙarfafa musu gwiwa da kuma amincewa ya ce, tabbas na ji daɗin wannan magana na kuma yi farin ciki. Saboda haka insha Allah yau ba sai gobe ba zan nema muku izinin ganawa da iyayen Zahra'u. Na kuma san mahaifinta ba zai ki ba dan mai biyayya ne a gare ni. Godiya suka yi wa Bello take kuwa ciro waya ya kirawo Alhaji Ibrahim, wato baban Zahra'u kenan. Shaida masa yi cewa an jima idan ya ba su lokaci zai zo shi da baki. Babu wani kwana-kwana ko jan lokaci Alhaji Ibrahim din ya ce su zo ko da yaushe yana maraba da su. Sun ji daɗin hakan ƙwarai, sun kuma tsaye da lokaci cewa idan suka idar da sallar isha za su zo sai su ɗauki Baba Bello su wuce can gidan. Haka kuwa aka yi, ko da suka yi sallar isha gidan Baba Bello suka sake komawa. Bayan sun ɗauke shi ne kuma suka nufi unguwar su Zahra. Ko da suka karasa gidan tarba mai kyau suka samu daga Alhaji Ibrahim, mutumin arziki wanda ya iya karrama baki, dan a nan cikin babban falon sai ya sauke su. Ya ji daɗin ganin su ƙwarai, ko da ya ji abin da yake tafa da su kuwa farin cikin nasa ƙara nukuwa yayi, dan su ɗin mutane ne masu mutunci, ba kuma wanda zai ƙi jinin su. Dan ya san Saifuddin yana kuma jin labarinsa a wajen Baba Bello, har ma da su Alhaji Isaac. Dan Alhaji Isaac da Alhaji Kabiru abokan sana'arsa ne, suna ɗan taɓa harkar saya da sayarwa ga junansu. Dan shi ma ɗan kasuwa ne mai cikakken rufin asirin Allah, dan san ba za ka kira sa da talaka ba, ba kuma za ka kira sa da irin masu kuɗin haukan nan ba. Sai dai kuma a komai nasa babu karanta. Kasancewa shi da ƙaninsa mai bi masa ne suka karɓi Saifuddin ɗin. Hakan ya sa ba su wani dogon zance ba suka ce sun ba wa Hayatuddin Zahara. Insha Allah idan da rabo za ta zama matarsa. Dan dama yarinya karatu take, ba ta kuma kula kowa. Bata ma taɓa tsayuwa da kowa da sunan hira ba. Amma sun ba Hayatuddin dama yana zuwa zance. Sai dai kuma sun roƙi alfarma cewa a bari sai ta ƙarasa karatunta kafin a kawo magana aure ga dangadan. Dan yanzu saura mata shekara 2 ne ta gama secondary school ɗinta. Sosai Saifuddin suka yi na'am da hakan, dan su ma sun fi son hakan, ko ba komai zuwa lokacin Hayatuddin ya kammala bautar ƙasansa, sannan kuma har ya kama aiki insha Allah. To aka dai suka tsayar, sun kuma yi magana ta fahimtar juna masha Allah, kuma zuciyar kowa fari take tas, sarrafa da juna cikin aminci da mutuntawa. Ko da suka dawo gida ba su ɓoye komai ba suka sanar da Ummi, sosai ta ji daɗin hakan, ta kuma ƙara godewa Allah da nasarorin rayuwa da yake ba su. Hayatuddin ma da yake laɓa ya ji komai, haka ya dinga tsalle da rawan murna, har yana ji a jikinsa cewa shikenan ya gama mallakar Zahra, insha Allah Zahra ta sace. Haka Saifuddin suka kira sa suka sanar masa komai da baban Zahran ya ce, yayi na'am da hakan shi ma, saboda ya san hakan alkhairi ne a gare su, domin shi ma baya so ya ɗauko magana aure ba tare da ya fara aiki ba. So yake shi ma ya tsaya akan kafafunsa kamar yadda Hamman sai ya jajirce wajen samar wa kansa dukiya ta halak. Haka shi ma yake fata, ba baya son dogara da kowa, da kansa yake son tsayawa akan kafafunsa. Duk da ya san cewa shi din mai gata ne gaba da baya, amma kan ba zai sa ya kashe zuciyarsa ba. A matsayinsa na namiji dole ne a gare sa ya nemi na kansa. Alhamdulillah tsawon sati guda kenan da nema wa Hayatuddin izinin zuwa zance gidan Zahra, kuma a yau ne Juma'a yake son zuwa gidan Zahra. Yau gaba ɗaya abokan nasa suna nan cike a gidansu. A nan falon Ummi suka baje sai ciye-ciye suke. Sun girma amma san wani lokacin halin nasu na yarinta na nan. Yanzu ma Zaliya ce ta musu farfesun kaji suke ci, sai zuba santi suke. Wasu daga cikin su ko tsokana Hayatuddin suke. A cewa so idan zai fara zuwa zance yau shi yasa gaba ɗaya kasa koda zamani. Abincin ma ya kasa cin na kirki. Kamis ne ya dube su cikin salon tsokana ya ce, Hayatuddin ango. Murmushi Hayatuddin din ya tare da cewa, magana ka haka take son insha Allah. Da ya suka yi dukkan su. Imran ne ya ce, ni ma insha Allah zan biyo bayan ka Hayatuddin. Don wallahi ni ma ina son aure. Kamis ne ya ce, ku ji Imran fa, to wai baya son aure? Ai ka sha kurmin ka wataƙila ma ni na riga Hayatuddin aure. Dan dama ni suke jira. Dariya suka yi dukkan su, Zakariya take tauna tsoka kaza a bakin sa ne ya ce, dukan ku kallon ku nake, dan duk sai na riga ku aure. Ni ma ba zama zan yi ba, dole zan faɗa wa malam cewa aje a nema min aure. Dariya Hayatuddin ya tare da cewa, lalle ma guys ɗin nan, wato duk kishi kuke da ni ko? Dan kawai kun ji an bani bai sai ku tashi hankalinku? Kai Zakariya kana magana aure bayan ko budurwa baka da shi. Murmushi Zakariya ya tare da shafa tarin su kanshi, cikin jin kai ya ce, kuna wasa da ni guys ɗin nan. Tun yaushe kuma na samu mata aure, kuna son ci min kun manta da Zaitun ne? Idanu Hayatuddin ya dan zaro cikin mamaki ya ce, wai kana nufin Zaitun Beauty kake so? Yar fada ce fa. Dariya sosai Zakariya tare da cewa, an so dan ita yar sarki ce, ni dai ina son ta kuma ita ma tana so na. Kuma wallahi insha Allah sai na aure ta. Na san ba malam zai shige min gaba, kuma ka san sa'ar Zaharan ka ce, dan ita ma yanzu take shekarar ta na kusa na ƙarshe a secondary school. Ni dai kam zama ƙofa ya min amfani a rayuwata, dan ya cilla ni zuwa makaranta mai daraja, har Allah ya sa na gano gwanata. Dariya suka yi dukkan su, Zaliya da ke jinsa ita ma dariya ta yi, dan ta jima da sanin labarin Zaitun a wajen Zakariya. Kasancewa baya ɓoye mata komai nasa, kafin yi komai sai ya faɗa mata.
Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Na so in ƙarƙare labarin a yau, amma kuma idan na ce sai na kawo labarin duka za mu kai dare sosai ba tare da labarin ya zo ba. Haka yasa na kutsure shi a nan, amma da yadda Allah gobe zan kawo muku ƙarashin. Ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.